Ta yi fuskar mamaki sannan ta taɓa baki. Ɓoye rashin jin daɗinta ta yi ta hanyar sako wani zancen. Ko kukan ma Gimbiya sai da ƙarfi da kuma lafiya ne za ki iya yin shi. Kin ga cin abinci na da amfani kenan. 'Yar ƙaramar ƙwaryar farko ta buɗe, ta ga madarar shanu ce. Sai ƙwallo-ƙwallo da ke alamun ya yi tsami. Rufewa ta yi tana ajiyewa a gefe. Madara ne kuma ya kwana, bari mu ga kuma meye wannan. Ta ce ban jin yunwa ne. Furera ta ture ƙwaryar tana cewa, Gimbiya kina jin yunwa kam, rabonki da abinci tun kafin a ɗaura miki aure. Furera ta miƙe tana ɗaukan ƙanzon da ya fara yami tana cewa, Kin ga ma wai abincin da ake kawo wa Gimbiya duk a lalace ake kawowa. Bari na nemo miki abin da za ki ci Gimbiya. Ta ce to tana komawa saman gado. Ko da sarki ya shigo fada, ya yi mamaki da ya ga Mamun zaune yana jiran shi. Bai zauna saman karagar shi ba, ya ƙarasa inda Mamun ke zaune. Mamun ya kira sunansa da sauri ya ɗago kai kafin ya gyara tsugunar da ya yi, ya kwashi gaisuwa. Barka da asuba, da fatan ka kwana lafiya. Sarki ya ce lafiya, yana mai alama da ya taso. Lafiya ka kwana? Ya ce eh, yana biye da shi a baya. Labarin wani wajen ka jiyo shi ya sa kai afko da sauri haka? Ya ce a'a, da maganar da nake so mu yi kafin fada ta cika, shi ya sa na zo tun da sassafe. Sarki Ammar ya ɗaga kai, in dai ba tafiya ba ce to matsalar wasu ce, wannan karon wani abu ne da ka ga bai dace ba? Da sauri ya kai gwiwoyin shi ƙasa, ka yi min afuwa ya mahaifina. Ban taɓa ja da hukuncinka ba ko in ɗauka bai yi daidai ba. Sarki dai ya kalle shi kafin ya tada shi tsaye. Sanar da ni da abin da ya kawo ka. Mamun ya ja ɗan dogon numfashi kafin ya ce, Dakarun da na dawo da su daga Laisamar, na yi alkawarin in mun dawo za a yi musu sallama mai kyau. Ina baka haƙuri, na yi hakan ne ba tare da na sanar da kai ba. Sai dai mun haɗu da matsala a kan hanya daga wasu da suka kai mana hari a kan hanya. Dakarun sun ji ciwo, ga shi kuma ba su samu isasshen kayan abinci ba a jiran da suka yi kafin a ba su daman yaƙi da masarautar Laisamar. Sarki ya zauna kafin ya ce, su ne jigon nasarar da muka samu kuma sun cancanci babbar kyauta. Ka ba da umarni a shirya liyafa a ci a sha, sannan ka je baitulmali. Akwai akwati biyu, ka raba musu shi. Da murmushi Mamun ya ce Allah ya ja zamanin sarki, ba ƙaramin daɗi hakan ya yi min ba, ina godiya sosai. Sarki ya ɗaga kai shi ma yana ɗan murmushi. Yau na saka ka farin ciki ko? Ya ɗaga kai yana cewa sosai. Abu na gaba, sarki ya ce da saura? Ya ɗan sunkuyar da kai sannan ya ce, wannan ma zai sa ka farin ciki. Ban san in ya dace a ce na kawo maganar da kaina ba, amma auren su Asiya, ya kira sunan cikin sanyin murya kuma kamar mai neman taimako. Asiya, sarki ya kira sunan kamar yana ɗan haɗe da tunani da ya taɓa jin sunan da Nadiya ya ƙara. Sarki ya shiru ya kuma haɗiye abin da ya tsaya mai a maƙoshi. Da murmushi ya ce, Aisha, fuskar shi ta sake, idanun shi suka fara sheƙi. Duk sanda za ta yi min albishir ɗin juna biyu, fatanta mace, fatanta ta koya musu abin da mahaifiyarta ta koya mata, ta kuma ga ranar aurensu. Ya ce ita har ta isa aure ne? Mamun ya ce ba Asiya kaɗai ba, har da ita ma Nadiyan, shekara ɗaya-ɗaya ne tsakaninmu. Ya yi maganar muryar shi na sarƙewa. Sarki Ammar ya share hawayen shi yana cewa Allah ya ji ƙanta, ya sa za ta yafe min alƙawarin da na ɗauka ban cika ba. Mamun ya ce zan bar ka ka yi shawara. Sarki ya ɗaga kanshi yana cewa ka ce su zo su gaishe da mahaifinsu. Ya ce in Allah ya kai mu ya yarda zan faɗa kafin ya tafi. Alhamdulillah Mamun ya ce ya fito waje. Ya yi ajiyar zuciya ya sake gode wa Allah sannan ya nufi sashensu don yi ma ƙannen shi albishir.
A bakin ƙofar shiga ya iske Malam Salihu yana ta zagaye, da babban murya ya yi mai sallama. A firgice Malam Salihu ya nufo shi, yana mai bayanin abin da ya kawo shi, ko sallamar bai amsa ba. ‘Yar murnar da ya dawo da shi ta ɓace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kun sanar da likita? Malam Salihu ya ce tun da dare muka faɗa mai, ya ce ba zai ƙara ba da wani maganin ba sai ya san abin da ke ciki, abin da suka ci, har ya zama maganin da ya ba da ne ya ƙara hautsina musu ciki. Mamun ya ce je ka malam, ga nan zuwa. Furera na shiga ɗakin aka yi sallama. Hanci a ɗage ta fito tana tunanin za a yi magana ne a kan abincin da ta je ta ɗebo wa Sailuba. Tana ganin wanda ke bakin ƙofar ta tsuguna a hankali tana kallon gefe. Me ya kawo Yarima Mamun da safiyar nan? Ya ce, uwar gidan ɗan uwana na ciki? Ta ce e. Ina fa za ta? Tana nan a ciki kuma Yarima ya hana a zo ganinta. Mamun ya ce, tunda ta zo ke ce kuyangarta? Furera ta ce e, ni kaɗai ce ke kula da ita. Ya jinjina kai kafin ya ce ta miƙe tsaye. Ke kika dafa abincin da aka aika sashen bayi kwana 2 da suka wuce? Ta kalle shi sannan ta ce, ai tunda ta zo bata sa an dafa mata komai ba. Hasali ma ita a yanzu sai dai a kawo mata abinci, in ta ɗan daɗe shi ne za ta na sawa ana yi mata nata na daban. Ya ce wa ke kawowa? Ta ɗan kalli gefe da gefe kafin ta ce uwar gidan sarki. Bai ɓata lokaci ba ya nufi sashen Sarauniya Kamariya inda ake girki. Tana shiga ya fara buɗe ƙwaryoyin, sai da Sailuba ta tambaya sannan ta faɗi wanda ya zo da kuma abin da ya kawo shi. Me ya faru yake tambaya wanda ya kawo abincin? Furera ta ce bai faɗa ba, tambaya kawai ya yi, na ce mai daga wurin surukarki ne ake aiko mana. Sailuba ta ɗan ɓata fuska, amma ai ba ita ta aiko da abincin da muka bayar ba. Furera ta sunkuyar da kai. Furera ta kira ta a ɗan faɗace. Me yasa baki faɗi duk abin da ya faru ba? Tashi ta ce tana nuna ƙofa. Ki je ki ji abin da yasa yake tambaya. Furera ta ce Allah ya baki haƙuri. Tana fita Sailuba ta dafa kai sannan ta tashi ta ɗebi ruwa ta sha. Ko kallon abincin da ke tsakar ɗakin ba ta yi ba, ta koma gefe ta dunƙule. Sanyin da ta ji ya sa ta tashi ta ɗauki wani farin zani ta lulluɓa a jikinta. A sukwane Furera ta dawo, hakan ya tada ma da Sailuba hankali ta miƙe tsaye. Sashen bayi na je, ta ce cikin sassarfa, wai abincin da na kai musu wanda baki ci ba, ya sa yaron bayin rashin lafiya, kwana 2 kenan ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, har yaro ɗaya ya rasu. Sailuba ta zaro ido tana dafa ƙirji, na shiga uku ni Sailuba, na shiga uku. Bata ƙara daƙiƙa ɗaya ba ta fito a guje ta nufi sashen Sarauniya Kamariya. Ɗakin Sarauniya Kamariya ta faɗa kamar an jeho ta, kallonta suka yi ita ma ta bi su da idanu. In ce dai lafiya, ko bori kika hau? Jakadiya ta ce tana riƙe aba. Tana jin haka ta juya ta bar ɗakin, da gudu ta nufi hanyar fada, kafin ta shiga ta ji muryar Mamun. Gimbiya lafiya? Abu mai mahimmanci ne? Ya ƙara da sarki na ganawa da wasu ne. Da sauri ta juyo, da ya tsaya kallonta sai ta gyara lulluɓinta ya rufe mata fuska. Kai nake nema. Ba daga wurin sarauniya aka kawo mana abincin ba. Ya ce na sani, na tambayi masu dafa abincin sashenta. Ƙofar fada yake kallo yana jira a gama magana ya shiga. Ɗaya sashen ma na shiga, na sa likita ya duba duk abin da suka yi amfani da shi wajen girkin. Ta ce laifinmu ne, daga wurinsa abincin ya gurɓace. Abincin ya shiga hannuwa da yawa kafin ya je wurin bayin. Mamun ya kalle ta ya kau da kai kafin ya ce, na san abin da kike gudu Gimbiya Sailuba, shi ya sa ya zama dole a sanar da sarki. Yaro ya rasu, kar mu sake rasa wani. Ta ɗaga kai ta kalle shi kafin ta ce, in ka san abin da nake gudu kenan, ka san bai kamata mu sanar da sarki ba. Ya ce Gimbiya ke aka so cuta. Allah ya kuɓutar da ke. Ta ce, ko da gaskiya ne bai kamata mu faɗa wa sarki ba, sai muna da abin gabatarwa a matsayin shaida. Yanzu kowa ni yake gani da laifi.
Mamun ya juya yana kallon idanunta da suka sha kwalli, tunda su kaɗai ake iya gani. Me ba za a faɗa wa sarki ba? Da sauri ta sunkuyar da kai tana matsawa baya. Wannan abu ne da ke buƙatar shaida. Ko kallon gefen da yake ba ta yi ba. Mamun ne ya ce, ɗan uwa ba komai ba ne, ka kwana lafiya. Badar bai amsa shi ba, ya nufi Sailuba, kanta a ƙasa don haka ta rako ƙafar shi. A ɗan tsorace ta yi baya, ko ma mene ne na san laifinki ne. Ya goya hannu a bayan shi yana kallon gefe, bayan na ce kar ki fito. Mamun ya ce ni na. Badar ya ɗaga mai hannu. Zan ji abin da ya fi umarni na muhimmanci in mun shiga fada. Juya idanu ta yi ta kalli gefe, ko sau ɗaya gaisuwa bai taɓa shiga tsakaninsu ba, balle ya san abin da ke tafiya a rayuwarta. Shi ne ya riƙe da bakin ba da umarni, ba tare da saninta ba ta yi ɗan siririn tsaki. Badar ya ɗaga ƙafa zai tafi, tsakinta ya sauka a kunnen shi. Juyawa ya a hankali kamar zai kalle ta kuma ya juya yana cewa mu shiga. Ya tsaya daga bakin ƙofa, suka kalli juna ita da Mamun, sai suka wuce ciki sannan ya bi su. Badar da Mamun suka tsaya a gefe, ita ma ta tsuguna a gefe. Tare kuke ne? Mamun ya ce eh. Sarki ya ce wannan kuma Sailuba ce ina tunani. Badar ya ce ita ce, da akwai abin da za su faɗa ma ita da Mamun. Sarki ya ce hmm. Yana Mamun alamu da ya fara magana. Jiya na je sashen bayi na iske yaransu ba lafiya, an ba su magani amma ba wani ci gaba. Sai likita ya buƙaci a san abin da suka ci. Nan na ji abin da suka ci ya fito ne daga wajen Gimbiya Sailuba. Sarki ya ce ina jin ki Sailuba, ina fata da ƙwaƙƙwaran bayani. Ta ce eh ran sarki ya daɗe. Muna da yawa ne shi ya sa na ce a kai musu. Ya halin abincin yake da kika ba da a kai? Ta ji muryar Haidar. Ban san yadda yake ba. Badar ya ce tabbas ba za ta sani ba. Ya ƙara da wulaƙanci take da abincin masarautar nan, ƙila sai da ya ɓaci ta ba da, ta bari ƙura ya gama baɗe shi sannan ta san da zama abincin. Murya na rawa ta ce, in na san ya ɓaci ba zan ce a kai musu ba. Abin da ya ce ya taimake ta wajen rufe asirin asalin matsalar. Duk da haka ba ta ji daɗi ba, ranta ya ɓaci. Banda wannan ga ta gurfane a gaban sarki da ya kashe mata iyaye. Hawaye masu zafi ne suka fara tsere a saman kuncinta. Haidar ya ce, zan je in sa a sake duba yaran. Likitan na wajen ƙwararre ne. Mamun ya ce, zan je in ga in an samu ci gaba daga wurin yaran. Sarki ya ce, Sailuba almubazzaranci kike yi da abinci. Ta yi shiru ba ta ce komai ba, ba ta goge hawayen ba, ba ta kuma bari komai da aka gane kuka take ba. Abin da kika san ba za ki iya ci ba, shi za ki bayar. Su bayin ba ki ɗauke su mutane ba ne ba? Ta girgiza kai, hawayen da ke bin karan hancinta ne ya jiƙa gyalen da ta lulluɓe fuskarta da shi. Dole ta sa hannu ta goge hawayenta. Allah ya ja zamanin sarki, rashin kularta ya jawo ma yaran rashin lafiya. Na roƙi da a hukunta ta yadda ya kamata. Lumshe idanu ta yi ta fidda numfashi sannan ta buɗe. Sarki ya ce, matarka ce Badar, ka hukunta ta yadda ka ga ya dace. A fusace ta bar fadar tana magana ƙasa-ƙasa. Me ya hana baka ce ya binne ni ba kawai? Kafin ta kai sashen su kukanta ya fito fili. Tabbas ita suka so su cuta da abincin nan. Allah bai ba su dama ba. Ga shi an ɗauke ta an duke ta kuma an hana ta kuka. Tana cikin tafiya ne ta ji an ce mata ke. Tana jin muryarsa ta san da ita yake, amma ba ta tsaya ba ta ci gaba da tafiya. Za ta sa ƙafa cikin ɗaki ta ji an binciko ta an yi baya da ita. Ruwan cikinta ya take sannan ya duƙo da fuskar shi saitin tata. Juya da kanta tai tana ƙoƙarin ture ƙafar shi. Ko me kike na kira ki, ki tabbata kin aje kin amsa kirana bisa gwiwoyinki. Cikin ihu ta ce, ban jin zan iya ba, ka kashe ni kawai ka huta. Wani wawan mari ya wanka mata da hannun hagu. Sai da ta gigice ta rasa ina take.
Wasu kaya ya watso mata bayan ya ɗauke ƙafar shi daga bisa cikinta. Kin zama baiwa daga yau. Ya tafi, bafadan da ke tare da shi ya take mai baya. Furera da ke laɓe ce ta rugo. Bayan sun tafi, ta taimake ta. Kuka ta sa da ta ga jini a farin zanin da ta rufe fuskarta da shi. A hankali ta cire mata zanin tana cewa, ki yi haƙuri Sailuba. Ban taɓa sanin Yarima Badar azzalumi ne ba. Don haka ki yi taka tsantsan da shi, ki yafe min don Allah. Ƙoƙarin miƙewa Sailuba ta yi amma ta kasa. Sai da Furera ta dafa mata sannan ta iya miƙewa. Suna shiga ta zaunar da ita bisa tabarma sannan ta kawo lafiyayyen damu da ya ji kindirmo ta kafa mata a baki. Sha Gimbiya, jikinki duk ya yi zafi ga ba kuzari, yanzu kike buƙatar ƙarfinki kuma. Sai da ta shanye ta kuma cire ƙwaryar daga bakinta sannan ta yi gyatsa. Yauwa yanzu ake magana, wainar ƙwai ya kamata in samo miki yanzu ki ɗora. Furera ta miƙe kenan wata kuyanga ta shigo ba ko sallama. Iye, liyafa kuke ashe, to maza ki tashi mu tafi. Furera ta ɗora hannu bisa ƙugu tana cewa ke yaushe na zama sa'arki. Kuyangar ta yi tsaki tana tura Furera gefe. Wa ya kasa da ke balle ki ɗauka, da ita nake, ta ce tana nuna Gimbiya Sailuba. Sailuba ta ɗaga kai ta kalli kuyangar sai ta ga tana ɗan tsorata. Kafin ta danna tsoron, ƙarfin hali ta har da sa ƙafa ta harbe ta. Sailuba ta miƙe sannan ta sa hannu ta wanke kuyangar da mari. Ki koma ki ce da wanda ya aiko ki ya zo da kanshi. Furera ta ce yauwa Gimbiya kin yi min daidai. In shi ya ɗaure mata gindin iya shege ya zo da kanshi. Sailuba ta kalli Furera ta durƙusar da kai. Jakadiya ta shigo da wasu bayi magidanta su biyu a bayanta. Hannunta riƙe da kayan da Sailuba ta watsar a waje. Eh, taurin kai kike ko? Duk wanda ya samu rana sai ya yi shanya. Duniya rawar 'yan mata kenan, na gaba ya koma baya. Ta jefa ma Sailuba kayan. Jita kamar za ta yi abin arziki, ko da shi ke fankan-fankan ai ba ta kilishi. Ku tuna min me ya ce a yi mata in ta ƙi bin umarni. Bayan da ta shigo da su suka miƙa mata wani siririn ice mai shegen tauri. Yauwa ina son ladabtar da masu taurin kai, ta ce, tana miƙa wa kuyangar da Sailuba ta mara ice. Wannan ranar ki ce, ki je ki ba da labari kin doki Gimbiya. Furera ta buɗe baki Sailuba kuma ta kalli jakadiya. Ku riƙe ta. Bayan suka yi kan Sailuba suka kai ta ƙasa, sannan suka miƙa hannunta. Ga dama kenan kika yi sake ta wuce ki. Ba ta ɓata lokaci kuyangar nan ba ta fara zuba mata a hannu ba ƙaƙƙautawa. Sai da jakadiya ta yi dariya ta buga cinya sannan ta ce, wanda bai yi noma ba, ai baya ƙyamar awo. Bar ta haka nan, yanzu za ta rasa hannun yin aiki ma. Kuyangar na har wani huci take tana zufa. Sailuba ba ta yi buɗe baki ba ta yi raki. Sai hawaye kawai da baƙin ciki da ya yi mata yawa. Sai dai ko hawayen ma yanzu ta kasa zubarwa. Ba ta so maƙiya su ga hawayenta. Ki tashi ki sa wannan kayan ki bi su. Jakadiya ta fita tana tafi da haɗe da waƙa. Waye isa ya ja da mu ba mu kar shi ba. Na ce waye isa ya ja da mu. Bayi suka cusa gaba sai da ta canja kaya zuwa irin nasu. Ga kayan na da shegen kauri da nauyi kuma sun yi mata yawa. Da ƙyar ta iya ɗaura zanin. Rigar kuwa sai kwalewa take. Furera ta matso ta riƙo hannuwan Gimbiya Sailuba. Duk sun yi ruɗu-ruɗu, fatar ta duk ta fashe. A nan zaman mu ya zo ƙarshe Gimbiya Sailuba ta ce ban gane ba, ba tare za mu tafi ba. Furera na kuka ta ce, Gimbiya ni kuyanga ce, ke kuma yanzu. Ta fashe da kuka ba ta ƙarasa ba. Kayan jikinta ta kalla, ta kalli na Furera. Nata ɗorawa ne, na Furera kuma shuɗi ne mai duhu sosai. Mu tafi, cewar bayin da ke jiranta. Za ta wuce Furera ta riƙo ta.
Ta kalli cikin idonta sannan ta ce, "Gimbiya, wasu mutanen da mugun hali Allah ya yo su, ba za su taɓa canjawa ba. Ina mai baki shawara. Rashin mutunci biki ne, kowa ya yi maka sai ka rama mishi." Wannan kenan daga cikin masarautar Kasmuri kashi na uku. Yaya rayuwar Mamun da 'yan ƙannen shi za ta kasance? Rayuwa a matsayin baiwa ya kama Sailuba, shin za ta iya kuwa? Wa ya goyi bayan Gimbiya Sailuba ta ɗauki shawarar da Furera ta bata? Sai mun ji daga gare ku. Ni ne naku Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.